'Yar jarida mai suna Zhang Zhan ya tabbatar wa manema labaru cewa kotu ta yanke wa 'yar jaridar hukuncin shekaru 5 a gidan yari da ke birnin Shanghai da ke gabashin ƙasar China. Hukuncin ya biyo bayan samun 'yar jaridar da yin labarin ɓullar coronavirus a tsakiyar birnin Wuhan a farkon wannan shekara. Kotun da ta yanke hukuncin a yau Litinin a kan 'yar jarida Zhang Zhan mai shekaru 37 ta ce labarin da 'yar jaridar ta bayar na cikin irin labaran da ke tada hankali da firgici ga al'umma. Laifin da kotun ta ce hukuncinsa ya ce aƙalla ɗauri shekaru 5 a gidan kurkuku. To ko ya sauran 'yan jaridu na duniya suka ji akan wannan hukunci?
Farko sunana Aliyu Muhammad Tukur Binkola. A gaskiya za mu iya cewa a yanzu za a iya cewa 'yan jaridu na cikin hali ne na tsaka mai wuya. Yanzu ɗan jarida ba shi da daman yin bincike ya bankaɗo wasu ababe da za su taimaki al'umma kenan. Wala Allah watakila yanzu a cutar nan inda ya ɓullo mutane ba su sani ba, amma a bincikenta da ta yi ta binciko ta gane mutane za su iya yi wa kansu ƙiyamun laili da zuwa wannan wuri, ko kuma za su san yadda za su kare kawunansu daga kamuwa da wannan cutar a yankin.
Matashiyar 'yar jaridar da za ta ga sabuwar shekara a gidan Jarum ta halarci shari'ar ne a yau akan keken guragu tare da nuna alamun yanayin matsanancin rashin lafiya. Sai dai lauyan da ke kare Zhang Zhan ya ce bata bayyana ko za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin nan take ba. Jim kaɗan bayan yanke hukuncin shari'ar, lauyan da ke kare 'yar jaridar mai suna Zhang Keke ya bayyana a shafukan sada zumunta cewa alƙalin da ya yanke hukuncin ya karanta jerin shaidu ne kawai a yayin gabatar da shari'ar ba tare da gamsassun hujjoji a bayyane ba. Amma 'yar jaridar Zhang Zhan ta sawa bakinta sakata cewa ba za ta sa wa 'yancin faɗin albarkacin bakin 'yan ƙasa takunkumi ba.
Yau ba sani ba sabo.
Ba sani ba sabo.
Muna da sabon zance.
Muna da sabon zance.
A zuciya hujjar mu.
A zuciya hujjar mu.
Da namu ba marance.
Da namu ba marance.